Assalamu alaikum. Muna miƙa godiya zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai komai da komai wanda ya ba mu ikon gudanar da abubuwa na sarari da na ɓoye. Muna mai shaida ma 'yan uwa cewa babban malaminmu, ɗaya daga cikin hadimi na wannan channel ɗinmu, watan Karatun Zaure, Malam Muhammadu Sanusi, ya zo mana da wata babbar gidauniya wanda za ta amfane mu duniya da lahira. Wannan gidauniya ita ce wani fitaccen littafi ne wanda mafi akasarin masu saurare suka san littafin. Wannan littafin ba wani ba ne face littafin Libabul Hadis. Bahaushe yana cewa mai magana a bakin shi an fi so a ji magana a bakin mai ita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshen masu tsoron Allah. Wala udwana, ba ɓata, illa alal zalimin, sai ga azzalimai. Wassalatu da tsira, wat taslimu da aminci, ala khairi halqihi Muhammad, bisa fiyayyen halitta Annabi Muhammad, wa ala alihi da alayensa, wa sahabi da sahabbansa, ajma'i na baki ɗaya. Amma ba'ad, bayan haka, fa inni arattu, ni ne nufin, an ajma'a kitaban, in tattara littafai, lil ahbar, ga labarai, wal asar, da hadisai, almarwiyatin nabawiyyati, wacce aka ruwaito daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi isnadi sahihin, da dangane ingantacce, wasiƙin amintattu. Faɗa rahatul asani da sai ne nufin dangane. Wa wada'at 40 baban, na sanya shi babi babi 40. Fi kulli babin, kowane babi, ashara ahadisu, hadisai 10. Wasan maituhu, na sa mai suna Lubabil Hadis.
Na'am.
Kofin hadis.
Na'am.
Wa asta'ini billahi azim, ina neman tsari ga Allah, ina neman taimako ga Allah mai girma, alal qaumil kafirin, a bisa mutane kafirai.
Na'am.
Albabul awwal, babi na farko, fi falilatil ilmi, a cikin falalan ilimi, wal ulama, da malamai. Albabu sani, babi na biyu, fi falilati la ilaha illallah, cikin falalan faɗin la ilaha illallah. Albabu salisu, babi na uku, fi falilati bismillahir rahmanir rahim, cikin falalan faɗin bismillahir rahmanir rahim. Albabun rabi'u, babi na huɗu, fi falilati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin falalan yin salati ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wato salati ga Annabi abu ne mai mahimmanci.
Na'am.
Wasallama, da tsira. Albabul hamis, babi na biyar.
Na'am.
Fi falilatil imani.
Na'am.
Cikin falalan imani. Albabu sadis, babi na shida, fi falilatil wudu'i, cikin falalan alwala. Albabu sabi'u, babi na bakwai, fi falilatil siwaki, cikin falalan aswaki.
Na'am.
Wato aswaki abu ne mai mahimmanci.
Na'am.
Idan mutum yana azumi, an fi so ya yi da busasshe, kar ya yi da ɗanye.
Na'am.
Albabus.
Yanzu ala gafarta malam, kamar yadda kai bayanin cewa mai azumi an fi so ya riƙa amfani da busasshe, ba a so ya amfani da ɗanye, ko me dalili? Za ka iya ma masu saurare bayani su gamsu da wannan magana naka?
To dalilin sa nan shine ba a shi ɗanye yana iya shigewa maƙoshi, in kuma ya shige maƙoshi azumin mutum ya karye.
Na'am.
Albabu saminu, babi na takwas, fi falilatul azani, cikin falalan kiran sallah. Albabu tasu, babi na tara, fi falilatul jama'ati, cikin falalan sallah a jam'i. Albabul ashir, babi na 10, fi falilatul juma'ati, cikin falalan sallan jam'i. Albabul hadi ashara, babi na 11.
Fi falilatil masajidi, cikin falalan zuwa masallaci.
Na'am.
Albabu sani ashar, babi na 12, fi falilatil ama'imi, cikin falalan yin rawunna. Albabu salis ashar, babi na 13, fi falilatis saumi, cikin falalan yin azumi. Albabin rabi'u, babi na albabin rabi'u ashar, babi na 14, fi falilatil fara'ili, cikin falalan ba da farillai. Albabul hamis ashar, babi na 15, fi falilatis sunani, cikin falalan yin sunnoni.
Na'am.
Albabu sadis ashar, babi na 16, fi falilatis zakati, cikin falalan zakka.
Na'am.
Albabu sabi'u ashar, babi na 17, fi falilatis sadaqati, cikin falalan ba da sadaka.
Na'am.
Babu samin ashar, babi na 18, fi falilatis salami, cikin falalan yin sallama.
Na'am.
Wato ma'ana sallama sunna ne, amma kuma an sa shi farali ne.
Na'am.
Inda wani zai zo gabanku, zai zo wurinku ya muku sallama, sa ba, to kuna da laifi, amma idan mutum ɗaya ya amsa, ya ɗauke masa sauran.
Na'am. Na'am. Na'am, masha Allah.
Albabu tasi'u ashar, babi na 19, fi falilatid du'a'i, cikin falalan yin addu'a, wato addu'a ibada.
Na'am.
Albabul 20, babi na 20, fi falilatil istighfari, cikin falalan istighfari. Wato istighfari yana sa yabanya na amfanin gona su yi kyau.
Na'am.
Albabul hadi ashara, kuma yana ƙara, yana jawo arziki.
Na'am.
Falalan istighfari ke.
Na'am.
Albabul hadi wal 20, babi na 21, fi falilatil zikiri lahi, cikin falalan ambatan Allah. Albabu sani wal 20, babi na 22, fi falilatil tasbihi, cikin falalan yin tasbihi.
Na'am.
Albabu salis wal 20, babi na 23, fi falilatil taubati, cikin falalan tuba.
Na'am.
Wato Allah ya shidda farham, Allah yana tsananin farin ciki, shi ne ya tuba abdi, lokacin da bawan shi ya tuba.
Na'am.
Albabin rabi wal 20, babi na 24, fi falilatul fuqara'i, cikin falalan fakirai.
Na'am.
Albabul hamis wal 20, babi na 25, fi falilatin nikahi, cikin falalan yin aure.
Na'am.
Albabu sadis wal 20, babi na 26, fi tashdidiz zina, cikin tsananin yin zina.
Na'am.
Albabu sabi'u wal 20, babi na 27, fi tashdidil liwaɗi, cikin tsananin yin luwaɗi.
Na'am.
Wato da mai zina da mai luwaɗi an kama su, hukuncin su kisa.
Na'am. Na'am.
Albabu samin wal 20, babi na 28, fi man ishirbil hamri, cikin hani daga shan giya.
Assalamu alaikum, alagawa ta malam. Ka ɗan yi wani bayani a cikin karatunka kuma wanda za mu so kuwa ka ɗan yi ma masu saurare bayani cewa kamar yadda kai bayani cewa mai zina da mai luwaɗi hukuncin su kisa, to ko menene madogaran malam a wannan bayani nashi da ya gabatar?
Wato mai zina da mai luwaɗi, musamman mai zina, in ya taɓa yin aure, jefe shi za a yi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma idan ta taɓa yin aure, jefe ta za a yi.
Na'am.
Shi haka shi ma mai luwaɗi, ko ya aure ko bai aure ba, aka kama shi da wanda yake luwaɗi da shi, za a kashe su.
Na'am, masha Na'am, masha Allah, masha Allah.
Albabu tasi'u wal 20, babi na 29, fi falilatin rami, cikin falalan yin jifa.
Na'am.
Albabu salasun, babi na 30, fi falilati birril walidain, cikin falalan bin iyaye.
Na'am.
Albabul hadi was salasuna, babi na 31, fi falilati haqqil auladi, cikin falalan haƙƙin 'ya'ya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Albabu sani was salasun, babi na 32, fi falilati tawali, cikin falalan yin tawalu'u. Albabu salisu wa salasun, babi na 33, fi falilati sukuti, cikin falalan yin kawaici.
Na'am, na'am.
Albabin rabi wasu salasun, babi na 34, fi mani akali, cikin hani daga ci, wannan da bacci. Wato ma'ana idan mutum yana sallah, idan mutum ya yi sallah baccin shi ya nauyi, kaga sai ya sake alwala.
Na'am. Watan in na fahimce ka Watan in na fahimce ka malam, kana magana kaman annau mustaqil.
Kuma zai ci ba, ba zai sha ba.
Watan bacci mai nauyi kenan.
Yanqul wudu'a.
Na'am.
Warrahatu, da hutu. Albabul hamis was salasuna, babi na 35, fi man illahiki, cikin hani daga yin dariya.
Na'am.
Wato mutum yana sallah yana ƙyaƙyata dariya, to bai da sallah. Amma in murmushi yake yi, wannan ba kuma in kamar misali an mishi albishir da wani abu ne, an mishi bishara da wani abu ne.
Na'am.
Albabu sadis wa salasuna, babi na 33 da shida.
Na'am.
Fi falilati iyadatil marili, cikin falalan gaida mara lafiya.
Na'am.
Albabu sabi wa salasun, babi na 37, fi falilati zikiril mauti.
Na'am.
Falalan tuna mutuwa.
Na'am.
Albabu samin wasu salasuna, babi na 38, fi falilatil kabari, cikin falalan yin kabari.
Na'am.
Wa ahwali, da ahalin shi.
Na'am.
Ma'ana ahalin shi wato majibinta wanda suka ce ai ma
shi wannan mamaci hidima kenan ko?
Albabu tasi wasu salasun, babi na 39, fi man'in nihayati, cikin hani daga yin kuka alal maita, akan mamaci. Wato ma'ana kuka ba a hana a yi kuka ba, amma abin da ba a so a kuka, a yi ta ɗaga murya ana ƙara.
Na'am.
Zamanin jahiliya suna kuka ne suna fisge gashin kansu.
Ya subhanallah.
To shari'a ba ta yarda da wannan ba, amma duk mutum ya zidda hawaye, to wannan babu laifi.
Watan dai in na fahimci malam, kana so kai ma masu saurare bayanin cewa shi ɗaga murya ne ya haramta, ana ihu, ana wayyo Allah, ana fuske-fuske. Na'am.
To wannan ihu da fisge-fisgen da ake yi ana ƙara ma mamaci azaba.
Na'am.
Saboda kukan raye.
Na'am.
Albabul arba'una, babi na 40, fi falilati sabar alal musibati, cikin falalan yin haƙuri akan musiba. Idan musiba ta samu mutum sai haƙuri.
Na'am.
Albabul awwal, babi na farko, fi falilatil ilmi wal ulama, cikin falalan ilimi da malamai.
Na'am.
Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce li ibn Mas'ud, ga dan Mas'ud.
Na'am.
Radiyallahu anhu, Allah ya da shi, ya ibn Mas'ud, ya ce ya kai dan Mas'ud.
Na'am.
Jilusuka, zaman ka, sa'atu, na lokaci, fi majalisil ilmi, a wurin ilimi, la tamassu qalama, kar ka ɗauki alƙalami.
Na'am.
Tuba harfan, kar ka rubuta wani harafi, hairin laka, shi ya fi a gare ka, min itike alfi raqabat, da ka yanta bayi 1000.
Na'am.
Wa nazaruka, nazarinka, ila wajhi alami, zuwa wuskan malami, hairin laka, shi ya fi a gare ka, min alfi farasi tasaddaqata biha.
Na'am.
Da ka ba da sadakan doki 1000.
Na'am.
Wato ilimi babban abu ne. Fi sabilillah, cikin ɗaukar kalmar Allah. Wa salamuka, sallamanka, alal alimi, a bisa malami, hairin laka, shi ya fi a gare ka, min ibadati alfi sanati, daga ibadan shekara 1000.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, faqihu, malamin fiqh, wahidin, ɗaya, mutawarri'u, mai tsantseni.
Na'am.
Ashadda ala shaydani, ya fi tsanani akan shaiɗan.
Na'am.
Min alfi abidi, daga bayi 1000.
Na'am.
Majtahidin, mai ƙoƙari, jahilin, jahili. Wari'in, mai tsantseni. Wa qala, ya ce, wato jahilci ba abin arziki ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, falalil alimi, falalan malami.
Na'am.
Alal abida, a bisa bayi, a bisa ibada, ka falalil kamari, kaman hasken wata ne.
Na'am.
Lailatal Badar, daren 12.
Na'am.
Ala sa'iril kawakibi, A bisa dukkan taurari.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, manin taqala, wanda ya cirata, li ya ta'allama ilma, domin ya sanar da ilimi, gafara lahu, an yi gafara a gare shi, qabla an yi haɗuwa, tun kafin ya kuskure.
Na'am. Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, akrimul ulama'a, ku girmama malamai, fa innahum, cewa su, inda Allah, a wurin Allah, kurama'u, suna da girma.
Na'am.
Mukramuna, abin girmamawa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, man nazara ila wajhi alami, wanda ya dubi ga zuwa ga fuskan malami.
Na'am.
Nazaratan, kallo, fafariha biha, ya farin ciki da ita, wato ya farin ciki da malamin kenan.
Na'am.
Halaqallahu ta'ala min tilkan nazarata malaka, Allah zai halitta mishi mala'ika daga wannan kallon.
Na'am.
Yastaghfir lahu, yana nema masa gafara.
Na'am.
Ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama.
To malam, ka ɗan yi wani bayani a cikin wannan hadisin da kake cewa a duk lokacin da wani ya kalli malamin shi, watan kallo na jin daɗi kamar na farin ciki kenan, watan Allahu subhanahu wa ta'ala zai halicci mala'ika ya mishi mene?
Ya halitta mishi mala'ika.
Na'am.
Ya nema masa gafara.
Na'am.
Ila yawmil qiyamati.
Na'am, mun fahimta.
Har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wato ma'ana al'ulama'u darajat, malamai suna da daraja, fawqal anbiya, saman muminai, saman annaba. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man akrama alima, wanda ya girmama malami, faqad akramani, haƙiƙa ya girmama ni. Wato ne ke wannan magana.
Na'am. Na'am.
Wa man akramani, wanda ya girmama ni, faqad akrama Allah, haƙiƙa ya girmama Allah.
Na'am.
Annabi ne ke wannan magana.
Na'am.
Wa man akrama Allah, wanda ya girmama Allah, awawul jannatu, makoman shi aljanna.
Na'am. Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, naumul alimi, baccin malami, aflal, shi yafi, min ibadatil jahili, daga ibadan jahili.
Na'am. Na'am.
Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, har wani mai waƙa yana cewa farkon su ibadan jahili ba ta kaiwa wurin da ake zuwa.
Na'am.
Man ta'allama babin, wanda ya sanar da wani babi, min ilmi, daga ilimi, ya amali bihi, ya aiki da shi, aw lam ya amal bihi, ko bai aiki da shi ba.
Na'am.
Kana aflalu, ya kasance shi yafi, min an yi salliya alfa raka'atin tadawwa'a.
Na'am.
Shi yafi da ya sallah na tadawwu'i raka'a 1000.
Na'am.
Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man zara alima, wanda ya ziyarci malami, faka anna ma zarani, cewa kamar ya ziyarce ni ne.
Na'am. Na'am.
Wa man safaha aliman, wanda ya musafaha da malami, faka anna ma safaha ni, cewa kamar ya yi musafaha da ni ne.
Na'am.
Annabi nake wannan magana.
Na'am.
Wa man jalasa alima, wanda ya zauna da malami, faka anna ma jalasani, cewa kamar ya zauna da ni ne.
Na'am. Na'am.
Fid duniya, a nan duniya.
Na'am.
Wa man jalasani, wanda ya zauna da ni, fid duniya, a nan duniya, ajlastuhu ma'i, zan zaunar da shi tare da ni.
Na'am.
Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna mai shaida ma 'yan uwa mabiya wannan channel ɗinmu cewa a nan ne muka kawo ƙarshen karatunmu na wannan littafi wanda muke kira da suna Lubabul Hadis. Sannan muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon kammala wannan babi. Sannan muna kira da 'yan uwa su saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu gudanar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu.